Salo kowa da nashi, ni nawa salon na gwangwaje mijina da girke-girke irin na zamani. Albishirin ku mata masu son koyon girke-girke irin na zamani na gida da na waje. To ga dama gare ku, ku garzaya tashar Fatima Muhammad A da ke YouTube. Ta haka ne kaɗai za ku zamo masu sa mazajen ku yin alfahari da ku don zama fitacciya a fannin girke-girke kala-kala. Kar ku manta da sunan tashar Fatima Muhammad A, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata. Matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Habib ne a bayan kanta bayan an mishi zancen kuɗi ya ce sace mishi kuɗin aka yi. Fir suka ƙi yarda, haka aka tisa ƙeyar shi zuwa bayan kanta akan in ya kwana 3 ba wanda ya zo yin belin shi za a tura shi gidan maza. Hankalin shi ya yi mummunan tashi, ya rasa wa zai kira don a zo a yi belin shi. An saka shi a ɗaki, duk manyan masu laifi ne a ciki. Habib bai taɓa ganin tashin hankali irin na ranar ba. Guri ya samu can lungu ya zauna ya jingini da bango tare da saka kanshi a tsakanin ƙafafun shi. Kukan zuci yake, hawaye ko ɗaya ya ƙi fita, amma shi kaɗai ya san ƙunar da yake ji. Sai sauke ajiyar zuciya yake, idon shi ya kaɗa ya yi ja. Habib ya dawo abin tausayi kamar ba shi ba. Hajjo ta gama shirinta tsaf cikin blue material, ya mata kyau sosai, ta ɗauko ash hijab mai hannu ta saka. Ta saka ash takalmi heel ta saka, ta ɗauko baƙin sunglasses ta saka. Kallon kanta ta yi a madaidaicin madubin kuli da ke manne a bango. Ya tsage waje biyu, juyawa ta yi ta ƙara kallon jikinta. Daga sama zuwa ƙasa, ta yi ƙaramin murmushi tana ƙara gode wa Allah da tsarin da ya mata. Tunawa ta yi da haƙorin Makkan da Kamila ta ba ta lokacin da mijinta ya je Umara. Da sauri ta fara binciko shi cikin ƙaramin purse ɗinta da ta gani. Ta ciro shi tana ƙare mishi kallo, da ganin shi ka san mai tsada ne. Ta koma bakin madubin ta maƙala shi a haƙorinta na sama, ta buɗe baki tana kallo, sai ƙyalli yake. Kyau sosai haƙorin ya mata, ta kuma wani murmushin ta fesa turare kafin ta fice daga ɗakin. Kulu tana zaune a kan kujerar Hajjo da aka dawo da su gidan, tana kallon wani shiri a Arewa 24. Ta ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya, da ganinta ka san Kulu ta samu nutsuwa ba kaɗan ba. Akwai nutsuwa sosai a tattare da ita. Sauke ƙafa ta ce, sai likita Hauwa'u Kulu, 'yar gidan Malam Kabiru mai bargaza. Allah ya nuna min lokacin da zan gan ki zaune a ofis kina duba mutane. Murmushin jin daɗi Hajjo ta ce, Umma na, amin ya Allah. Amin ya Allah, a lokacin ne zan nuna miki gata ba kaɗan ba, har mota sai na siya miki. Na ba ki direba ya dinga jan ki. Kulu ta ɓata rai ta ce, yo wane direba kuma? Ai a baka mota ka ja da kanka shi ne burgewa. A ce direba ya tuƙa ka kuma, ai baka more ba. Da gaske take, sai ka ce an ce ga motar nan yau ko gobe za a siya miki. Hajjo ta zauna kusa da ummanta ta ɗora kanta a kafaɗunta ta ce, anything for you ummana. Duk abin da kike so shi za a yi. Umma, zan leƙa Kamila, ina ta saka mata ranar zuwa. Har yau Allah bai ban ikon zuwa ba. Kulu ta ce, shi ne sai yanzu za ki gaya min? Ta ɓata rai kamar ba ita ce ke dariya yanzun nan ba. Sorry Umma, na gaya miki sai dai in kin manta ne. Oho, na manta, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Ki gaishe min da yaran, da kin gaya mana ai da na haɗa musu wani abin. Duk da haka dai bari in ɗebo musu awara a gidan Zulai. Haba, ba ta son ɗaukar wani kaya.
Amma ta san halin ummanta sarai yanzu sai ta ɓata mata rai. Shigowa ta da ledar awara a hannu ta ce miƙa mata, ta ce ga shi nan. Na madara ma na samu, ta saka a miya yana daɗi sosai. Hajjo ta amsa tana sakawa a jaka ta ce Allah ya amfana, na tafi. Tafiya take a natse gwanin sha'awa, kana ganin ta za ka san shigar hijabi ya yi a rayuwa sosai. A daidaita sahu ta samu drop suka yi ciniki har unguwar su Kamila. Yanzu Kulu da 'ya'yanta ba su da wani matsalar kuɗi ko kaɗan. Aisha tana ƙoƙarin aiko musu da kuɗi duk wata, ga Malam Kabiru kullum zai ba da ₦100, kuma yakan shigo da bread da daddare. Har bakin gate ɗin gidan aka sauke ta, kai tsaye ta shiga gidan, mai gadi yana mata sannu da zuwa don ya san ta. Tana shiga gidan kai tsaye ta leƙa kicin tare da sallamarta. Kamila ta fito daga wani ɗaki tana oyoyo my friend, ban ɗauka za ki zo ba. Na san halinki da saka mutum a layi. Welcome my friend, mu haura sama. Ta ji hannunta suka haura sama. Hira suka fara kamar sun shekara ba su haɗu ba, suna gama wannan su shiga wannan. Har suka gangaro hirar Habib, Kamila ta ce kin ga yanzu fa da kika sake kin fi kyau. Kin fara murmurewa, ki yi haƙuri Allah ya sani. Allah ya sa hakan shi ne mafi alheri. Hajjo ta ce my friend please mu bar zancen Habib. Mu yi magana akan wani abun. Ina ƙoƙarin mantawa da shi, ba na son wani abu da zai tunatar da ni shi. Sorry my friend, Kamila ta ce mata. Ta ce haka nake so, I'm happy to hear that. Ba ki san wani abu ba love. Love ya min alƙawarin ba zai taɓa min kishiya ba. Thanks to my friend. Gaskiya na gode miki. Ke ƙawa ce ba zan taɓa mantawa da ke ba, kin dawo min da martabata na ƴa mace. Ina son mijina shi ma yana mugun sona. Thanks my friend. Ta ƙarashe tare da riƙe hannun Hajjo. Hajjo ta kama hannun Kamila ta ce my friend ba komai. Zan miki abin da ma ya fi haka. Ni ma kin min a rayuwa ba zan taɓa mantawa da ke ba. Ke ‘yar uwata ce, kin wuce ƙawa. Amma gaskiya zancen mijinki ya miki alƙawari ba zai miki kishiya ba. Kar ma ki saka wa ranki don shi aure a rayuwa lokaci ne. Baki isa ki sa ya yi ba. In hakan biki isa ki sa shi ya yi ba. In lokaci ya yi baki isa ki hana ba. Kuma su maza akwai daɗin baki in suna cikin zafin soyayya. Za su iya miki alƙawarin komai sai daga baya su zo su ce ba su san da zancen ba. Kamila ta ɓata rai ba ta ji daɗin zancen nan ba har ga Allah. Ta yarda da mijinta kuma ta yarda da duk abin da ya faɗa mata. Sai kuma Hajjo ta zo tana son saka mata kokwanto a kan mijinta. Ta ce Hajara, mijina fa daban yake da sauran maza. Na yarda da shi kuma na yarda da duk abin da ya faɗa min. Ki taya ni murna kawai. Ta ƙarasa maganar ba alamar fara'a a fuskarta. Ganin haka Hajjo ta ce I'm really happy for you. Allah ya bar ku tare har abada. Ni ma Allah ya bani wanda zai so ni kamar naki. Gaskiya mijinki yana son ki sosai. Na yarda da son da yake miki. Hajjo ta faɗa hakan ne don ganin Kamila ba za ta yarda da shawarar da ta bata ba, sannan ta ga alama ranta ya ɓaci da ta fara gaya mata gaskiya. Daga nan sai suka bar wannan zancen. Suna zaune har aka kira sallar la'asar. Hajjo ta ce bari in yi sallah in kama hanya. Wannan unguwa naku mai shegen nisa. Kamila ta ji ƙarar motsin mijinta ta windo ta leƙa ta ce alhamdulillah yau dai za ku haɗu da love. Hajjo ta ce at least yau dai zan ga mijin aminiyata. Oh, mun sha saɓani da shi sosai. Sai ka ce wanda aka mana baki. Fita Kamila ta ta tarbi mijinta. Kamila na fita Hajjo ta leƙa ta windo ko za ta hangi Ahmad dan tana son ta gan shi. Ya buɗe mota ya fito, ya mayar ya ƙulle. Ba ta iya ganin fuskar shi don ya ba ta baya. A ƙofar falo suka ci karo da Kamila ta rungume shi tare da karɓar jakar hannun shi. Suka shigo har ɗaki. Tana ajiye jakar ya janyo ta jikin shi ya manna mata kiss. Ya kai hannu cikin rigarta yana shafa cikinta ya ce how is my baby today? I hope kin ba shi abinci da yawa ya ci ya ƙoshi. Fartai da ido cikin shagwaɓa ta ce bayan sai wahala yake bani tun ɗazun ina ta jin tashin zuciya amma amai ya ƙi zuwa sai fama nake yi da gauta. Ayya, sorry my wife, gaskiya baby bai kyauta ba. Zan zane shi ne, to me zan samu? Ya ƙarashe maganar yana kashe mata ido. Ta zaro ido ta ce, love daga dawowarka please shiga ka watsa ruwa ka ci abinci. Hajara ta zo tun ɗazun, yau da alama za ku ga juna, I'm very happy.
Ya ɗaura fuska a wuyanta yana shinshinar daddaɗan ƙamshin jikinta ya ce, to sannu mai Hajara. Dan kawai ta zo sai a hana ni haƙƙina. A hannu nake, don haka a zo a sallame ni kafin a je wajen Hajara. Ya ne? Kika nuna kamar kin fi ji da Hajara ne a kaina. A hannu nake, don da yunwar ki fa na wuni. Ganin yana son canza mata magana ya sa ta biye mishi suka gama abin da za su yi kafin ta mayar da kaya ta fita wajen Hajjo. Da hankalinta gabaki ɗaya yake waje. Wanka Ahmad ya shiga, yana fitowa ya yi sallah. Tana shiga ɗakin ta ga Hajjo ta idar da sallah, ta jingina da jikin durowa. Ta ce, yi haƙuri my friend, kar ki ce na bar ki. Love ne akwai fitina wallahi, ina can hankalina yana wajen ki. Yauwa, akwai wani kayan da na gani wata maƙociyata ta kawo, na ɗauka mata guda bibbiyu. Ta buɗe durowa ta miƙo mata, gown ne haɗaɗɗu wanda ya matse, daga sama ya buɗe sosai a ƙasa. Daga ganin kayan zai mata kyau tun kafin ta gwada. Miƙewa ta yi ta rungume Kamila ta ce, kai na gode sosai friend. I love this clothes. Ta ce haka ne, ina zuwa yanzu, bari in ba wa Love abinci. Ta fice zuwa ɗakin mijinta. Ya idar da sallah kenan yana addu'a, tana tsaye ya shafa ta ce, Love, zan yi wanka shaf shaf don ban yi sallar la'asar ba. Ka saka don ban yi sallar la'asar ba ka saka ni wanka. Ta turo baki, please ka je ku gaisa da Hajara, ga abincinka nan a dining. Yanzun zan fito. Daga ɗakin ta tuɓe za ta shige bayan gidan ya riƙo ta ya ce, yanzu in ba neman faɗa ba me na cire kayana a gabana? Dama ban ƙoshi ba, bari in ƙara kaɗan sai ki yi wankan gabaki ɗaya. Fusgewa ta yi ta shige bayan gidan ta rufe tana mishi dariya ta ce, haba malam, sai ka ce abincin yanzun nan fa ka gama. Sai ka ce abinci yanzun nan fa ka gama. Dariya shi ma ya saka ya ce, ina raga miki ne amma kina haihuwa za ki gaya musu. Hmm, ya miƙe tare da yin hanyar ɗakinta. Leƙa ɗakin ya yi ta ɗan ramin jikin mota. Ta ɗan ramin jiki. Daskarewa ya tsaye ganin Hajjo ta gwada kayan da Kamila ta bata yanzu. Baƙin gown ɗin ta saka mai ratsin ja, yanayin kayan ya fitar mata da shape ɗinta. Ya kama ta, sai ya zauna a jikinta kamar don ita aka yi. Jujjuyawa ta tana kallon kanta a madubi, ribbon ɗin da ta kama gashin kanta ta sake. Ta cire ta baza shi a bayanta tana juye-juye a gaban madubi kamar yadda ta saba a gida. Hajjo tana son kallon madubi, Hajjo tana son kallon madubi sosai, bare kuma wannan madubin babba, ji take kamar ta ɗauke shi ta kai gidansu. Madubin jikin wardrobe ta juya tana kallo kanta a ciki, dan ya sauka har ƙasa. Idonta ya kai kan takalman Kamila, ta ɗauko ja mai tsayi ta saka. Ta fara catwalking tana juyi cikin farin ciki ita kaɗai. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, ƙoƙarin cire kayan take don ta gwada ɗayan. Ahmad da numfashin shi ya ɗauke na 'yan daƙiƙu. Ya dafe ƙirji tare da jinginawa a jikin ƙofar ya ce, dama ita ce Hajararki Kamila? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙara leƙawa ganin tana kicini ya cire kayan ya yi saurin barin wajen kamar mara gaskiya. Ɗakin shi ya nufa sai kuma ya tuna in har ya shiga Kamila za ta takura mishi a kan sai sun gaisa da Hajara. Shi kuma gaskiya in har ya gaisa da ita asirin shi zai tonu, don kuwa ba zai iya ɓoye abin da yake ji a ran shi ba for more than shekaru 2 ba. Hanyar waje ya yi ba shiri ya zari key ɗin shi ya bar gidan. Ya bar gidan gabaki ɗaya ba tare da ya san inda zai nufa ba, kanshi ya gama ɗaurewa. Ya rasa abin da ya kamata ya yi. Bayan layinsu ya shiga kafin ya samu waje ya yi fakin ya ɗaura kanshi a kan sitiyari ɗin mota. Ya jima sosai a haka ba tare da ya yanke shawarar abin da zai yi ba. Tun ranar da ya ganta a bakin titi sanye da dogon hijabi, ya kamu da matsananciyar sonta, bai taɓa mantawa da ita ba for a second. Kamanninta yana nan ras a cikin ranshi kamar yau ya fara ganinta. Dama ita ce Hajarar Kamilar shi? Why? Why? Ya faɗa da ƙarfi tare da buga sitiyari ɗin da ƙarfi cikin zafin rai. Kamila ta fito bayan ta yi sallah ta ce, yau dai kin ga love ɗina ko? Ya kika gan shi? Hajara da ke ƙoƙarin naɗe kayanta ta ce, ban gan shi ba fa, ba wanda ya shigo. Kamila ta yi jigum ta ce, ikon Allah, kuma fa mun rabu da shi zai shigo ku gaisa. Ni kuma in yi sallah in fito, ina ya shiga to? It is not like him ya fita bai gaya min ba. Bari dai in kira shi. Waya ta ɗauko ta fara kiran shi sai ta ji ƙarar waya a falo. Kamila ta ce bai yi nisa ba. Ki ɗan jira shi kaɗan, duk inda aka yi yana cikin gidan nan. Hajjo ta ce ba matsala, zan jira kaɗan. Kin ga inda kayan nan ya min kyau?
Kamar an cire. I really like them. Ina yin ki ƙawata, na gode sosai, Allah ya biya ki. Kamila ta ce, wannan ai ba wani abu ba ne. Na gaya miki akwai ranar da za ki min wanda ya fi wannan. It is matter of time, Dr. Hajara. Sun ɗan zauna kaɗan suna hira da Hajjo, ta ga yamma ya yi bai dawo ba ta ce. Ta ga yamma ya yi bai dawo ba, ta nace a kan za ta tafi ba don komai ba. Ba don komai ba, don Kamila ta so ba, ta fita raka ta. Kwanan Habib 2 wani ɗan kasuwarsu ya zo a kan a ba shi belin Habib. Bayan ya gaya musu abin da ya kawo shi, suka ce sai ya ba da 10,000 kuɗin beli kafin ya faɗi zuwa yaushe zai biya kuɗin adashin. Wanda ya zo ya ce duka-duka kuɗin nawa ne da za ku ce a kawo kuɗin beli har 10,000 kafin kuma ya kuma biyan kuɗin da ake bin shi? In kun amince in ba ku 2,000 ku sake shi. Wani siririn folis ya ce wane irin 2,000 sai ka ce masu neman kuɗin karyawa? Ka kawo 5,000 mun rage maka. Mutumin ya ce shi in ba 2,000 ba ba zai iya ƙara ko sisi ba. Police suka ƙi amincewa, ya yi fushi ya bar police station ɗin cikin fushi. Habib yana ciki yana hangen wanda ya zo ɗin daga cikin ɗaki ya riƙe ƙarfen ɗakin da yake. Ya ɗora kanshi a jikin ƙarfen yana hawaye mai zafi. A ranar aka wuce da su prison, bai ji ba bai gani ba kuka wiwi Habib yake yi kamar ƙaramin yaro. Ya ga tashin hankalin da bai taɓa ganin wani makusancin shi a ciki ba. Ya rasa waye zai zo ya fitar da shi a ƙangin nan. Bai san yaushe aka mayar da dokar bashi har na zuwa prison ba. Iya sanin shi in ana bin ka kuɗi za a baka lokaci ne ka kawo. A kan shi zai ɗebi lokacin da zai iya biyan shi. Kuma da ke ba shi da gata sai ga shi a kan bashi, bashin ma na adashi an kai shi prison. Ji yake kamar ranshi zai fita don baƙin ciki da takaici. Ya yi da na sanin barin gida sau ba adadi. Sai a yau ya yi tunanin da a ce yana gida da iyayensu maza sun mayar mishi da Hajjan shi. Yanzu a wane hali take? Ƙila ma ta yi aure. Hannu ya ɗora a kai ya kurma ihu mai ƙarfi. Sanda kallo duk ya dawo kan shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.